Alkhairi. To alhamdulillah, ci gaba da karatunmu a yau za mu tashi ne game da matsaloli na mata da maza. Idan aka samu mata budurwa ko babbar mata wanda take yawan samun matsala game da in ta zo jinin al'ada takan yawan samun ciwon mara ko wahala ko cikin kunci da damuwa a lokacin da wannan ciwo jinin al'ada ya zo zuba mata, tana samun matsalan zafin mara ko ciwon mara, ko namijin da ya samu matsala in ya zo fitsari yana samun wahala, fitsarinsa yana fita da zafi, baya iya fitsari yadda ya kamata. To wannan cuta ce ɓangarori guda biyun, namiji ko mace. Babu laifi, malaman musulunci suka ce wannan babu laifi, insha Allahu za a iya samun ganye ko itaciya, musamman a samu ganye na harmal a daka shi a haɗa shi da haltit. Haltit ko garinsa, akwai garin haltit, akwai kuma 'ya'yan haltit wanda zaka gansu dunkule dunkule kamar misalin 'ya'yan kuli-kuli. To in aka samu garin ko ƙwallon sai a daka, sai a haɗa shi da ganye na yansun. Waɗannan aka haɗa su su uku, da harmal da haltit da yansun, sai a haɗa su waje ɗaya a dake, sai a dinga ɗorawa a ruwa ana dafa shi kamar yadda ake dafa shayi, a dafa shi a dinga ɗiban zuma, ko a dafa tare da zuman, ko kuma bayan an dafa a ɗebi zuman a zuba, a dinga shansa da safe so ɗaya, da rana so ɗaya, ma'ana dai so uku a rana. To wannan insha Allahu game da wannan matsala da izinin Allah za a samu sauƙi game da matar da take samun wahala da zafin fitan jinin al'ada, da kuma namijin da ke samun wahala game da fitar fitsari, ko kuma raunin da mutum ya samu a cikin al'aurarsa namiji, ko macen da take da matsala a cikin mararta. To wannan insha Allahu in aka samu wannan haɗi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za a samu waraka insha Allahu ta'ala. Sai abu na biyu, malam yake bayani ya ce idan aka samu mata wanda take da matsala a cikin al'ada, a cikin mahaifarta, akwai cututtukan da suke shiga cikin mahaifar mace wanda wannan cututtuka zai iya sanya mata ta zamto ma ba ta aihuwa kwata-kwata, ko cutar ya kai ga cewa ya same ta in ta samu ciki, cikin bai daɗewa sai ta dinga yawan bari. To waɗannan cututtuka malamai sun kasa shi, zai iya zama zubar ciki zai iya zuwa kamar abu guda. Na farko za a iya samun matar da aljani yake zubar mata da ciki, in ta kwanta tana bacci ta yi mafarki wannan miji ya zo yana saduwa da ita, sai ka ga ta yi jini sai kuma cikin ya zube, ma'ana wannan aljani ne yake zubar mata da cikin. Wata kuma in ta samu matsala firgita ko tsorata za ta iya zubar da cikinta. Wata kuma aka dake ta ko ta samu wani mummunan hatsari na buguwa zai iya sanyawa wannan ma ta samu zubar da ciki. Wata kuma za ta iya samun cikin sakamakon matsalar da take da shi a mahaifa, cikin ya zube. To wannan muna magana ne akan cututtukan da suke samun mace a mahaifa. Wani hanya za a bi a magance waɗannan cututtuka a game da fatoyi na malaman sunna a musulunce? Sai aka ce to wannan babu laifi za ta iya samun zait lauz. Zait lauz da Hausa shine ake ce masa man danya. To wannan man danyan kala biyu ne, akwai dahnul lauz, akwai kuma zait lauz. To dahnul lauz din shi ake so a samu, sai ta dinga riƙa shansa. Wannan sha za ta dinga masa da safe da rana da yamma cikin cokali cokali. Alhamdulillah an samu ci gaba yanzu ƙasashen Larabawa irin su Misra, irin su Kuwait, irin su Oman, an sami likitoci na musulunci waɗanda duk waɗannan itatuwa sun binciko a cikin hadisai, sun binciko a cikin fatawoyi na malaman sunna game da magungunan su a musulunce, suna ba da fatawa, kuma har ma sun buɗe asibitoci kamar Saudiya akwai asibitin da likitoci malaman musulunci suka buɗe domin bayani akan habbatu sauda da zaitun da irin waɗannan itatuwa. Irin su Misra ma akwai, ga website ɗinsu ma wanda mun gama karatu zan ba ma 'yan uwa ɗalibai waɗanda suke buƙata da email ɗinsu da address ɗinsu duka insha Allah, wanda in ka aika musu sako zaka samu. Kusan ni ma akwai takardun da suka aiko min, musamman wannan website nasu na Egypt sun aiko har littafi da su ya aiko ma. To wannan shine suka ce game da matar da take fama da matsala na cuta, kowace mace duk wani irin cuta inda a mahaifa ne, to babu laifi za ta iya samun dahnul lauz ta dinga shansa da safe da rana da yamma. Wannan insha Allahu ana fata in dai cuta ta matsalar mahaifa ne, to insha Allahu Allah maɗaukakin sarki zai ba ta lafiya. To sai game da magani na biyu kuma har ila yau akan wannan matsala wanda yake faruwa game da matar da take fama da matsalan Irin waɗannan za a iya samun zaitun. Idan aka samu zaitun ganyensa, domin zaitun yana da 'ya'ya, bishiya ce tana da sassaƙe, tana da 'ya'ya, tana da ganye. To wannan ganyen zaitun ɗin za a samu, in aka samu ganyen sai a matse ruwan da ke jikin ganyen. In aka samu wannan ganyen aka matsa ruwan da yake jiki na ganyensa aka sha, to yana maganin yoyon mahaifa. Domin akwai matar da take fama da matsala na yoyon mahaifa. To yoyon mahaifa ma cuta ce, shi ma zai iya hana ciki ya zauna a jikinta. To wannan kafin a kai ga likitoci babu laifi ta samu ganyen zaitun. In ta samu ganyen zaitun, sai ta samu wannan ganyen zaitun ɗin, sai ta matse ruwan jikinsa, sai ta dinga shansa. Yana maganin yoyon mahaifa da izinin Allah, kuma yana maganin wannan ciwon mara da muka yi bayani na mace. Wannan ciwon mara in bata samu haɗa waɗancan ba, yana maganin ciwon mara, kuma yana maganin ciwo na cutan sanyi. Cutan sanyi da aka sani wanda yake samun mafiya yawan mutane, akan samu wannan cutan sanyi. Domin cutan sanyi kala biyu, akwai cutan sanyi na kashi, akwai kuma cutan sanyi wanda wani yakan ɗauka a sakamakon matar da ya aura in tana da wannan ciwon zai iya ɗauka, ko kuma ita ma idan mijin da ta aura yana da wannan ciwon zai iya ɗauka. To wannan cutan sanyi wanda zaka ga al'auran ɗa namiji yana fitar da wani irin ruwa guba mara kyau, Allah ya sauwaƙe, haka mace ma. To wannan babu laifin an samu ganyen zaitun aka matse tana shan ruwan ko yana sha, yana maganin yoyon mahaifa, kuma yana magani na ciwon mara, kuma yana magani na wannan ciwon sanyi insha Allah. To sai bayani akan hulba. Za ku ji wani kaset ɗina nakan ce hilba, hilba, hilba. To zance mafi inganci sunansa hulba ne, an ɗan samu tuntuɓan harce ne, Allah ya yafe mana. Ita wannan hulba idan aka same ta sai a tafasa ƙwayoyinta, don hulba ɗin akwai manta, akwai kuma ciyawarta, akwai kuma ƙwayoyinta, akwai kuma garinta. Ita garin hulba ana amfani da shi a lokacin da aka samu mutumin da ke fama da ciwon olsa. Za a iya haɗa masa hulba gari, a haɗa da zuma, a dama a dinga bashi yana sha. Wannan insha Allah duk wani olsan da ke damun mutum da izinin Allah zai warkar masa. Ko ciwon ciki, za a yi haɗa garin hulba da garin habba da zuma a dinga sha da safe da yamma. Wannan ma duk wani ciwon ciki Allah maɗaukakin sarki zai warkar da shi. Ko kuma matsalan da ya shafi amosani na kai, namiji ko mace. Idan mace ne tana da amosani, dan amosani yakan yi yawa har ma ya sako ya sanya wa namiji ko mace cuta na ido, wanda zaka ga idon mutum yana yawan hawaye, in ya zo tsautsayi ma har sai makantar da idon mutum. To in mace ce sai ta samo man zaitun sai ta kwaba da garin hulba sai ta dinga kitso da shi. In namiji ne kuma in ya aske gashin kansa sai ya haɗa garin hulba da man zaitun sai ya dinga shafawa. To ita wannan hulba ƙwayoyinta, sannan kuma hulban ana samun ruwansa idan mata tana fama da matsala na ƙarancin nono. So da dama wata matan za ta aihu ya zamto nonon ta ba ruwa. To babu laifi a musulunci za ta iya samun wannan man hulba ɗin, mansa ƙanƙanin kwalba ne, in ta same shi sai ta haɗa da safe kafin ta karya sai ta dinga shan cokali ɗaya da safe. Idan kuma mai olsa ne zai iya samun man hulba ɗin da safe cokali ɗaya, zuma cokali ɗaya kafin ya karya. Wannan malamai suka ce insha Allahu ba zai sati ba, insha Allahu in Allah ya yarda da izinin Allah, in dai ulcer ce Allah zai ba shi lafiya. To waɗannan duk suna da amfani. To hatta matar da take fama da matsala, kaga yaronta yana yawan samun problem, kurga kowaye, don tana shan wannan hulba ɗin ta cikin nonon Allah da Allah zai ba shi lafiya. To sai da samu ƙwayoyin wannan hulba ɗin, in aka samu wannan ƙwayoyin hulba ɗin sai a same su a tafasa, ma'ana za a ɗiba da yawa a tafasa su. In aka tafasa waɗannan ƙwayoyin hulba ɗin sai a riƙa sha dukkan bayan awa ɗaya. To wannan in ana shan sama ba duk bayan awa ɗaya yana magani sosai. Maganin da yake yi yana maganin ciwon ƙaba game da ɗa namiji, kuma yana maganin ciwon mara, kuma insha Allahu zai yi magani sosai game da namijin da ya samu matsala game da cuta na al'aurarsa. Domin akwai cututtukan da suke zuwa su samu ɗa namiji, cututtukan za su iya shiga cikin al'aurarsa ya zamto al'auransa gaba ɗaya ya mutu. Akwai na cuta, akwai na sihiri.
Wahid Abdulsalam Bali yana daga cikin sihirin tafriq ya kawo za a iya samun masihirci ya sihiri ga namiji in ya zo kusantan iyalinsa ya kasa. To akwai kuma wanda ba sihiri ba ne, aljani ne zai iya kawowa ya zamto sakamakon ya auri matan ya hana mutum amfani da matan, sai dinga sanya masa matsala ya kasa. Wannan ma yana daga cikin sharri na aljanu. To akwai kuma cututtukan da suke sanyawa namiji ya zamto al'aurarsa ya samu matsala. Cututtukan malamai sun rubuta su da yawa. Daga cikin cututtukan da suka rubuta na farko, suka ce na farko matsalolin yau da gobe yakan iya sanya mutum ya samu matsala akan rauni na al'aura. Tun da safe ya fito ya wuni yana neman abin da za a ci a cikin gida, sallah ma bai samu ya akan lokaci ba, Allah ya kiyaye. In ya dawo cikin gida hankali ba a kwance ba, ma'ana rashin kwanciyar hankali, ɗawainiyar yau da gobe yana iya sanya wa mutum ya samu wannan matsala ko da ya zo ya kasa a kusantan iyalinsa. Ko kuma matsala na yawan firgita da tsorata, mutum yana cikin tashin hankali matsananci, wannan ma zai iya janyo masa ya samu matsala, a dinga ganin kamar yana da matsala akan abin da ya shafi al'aurarsa. Sannan abu na gaba aka ce cutar ciwon siga, shi ma yana kawo matsala. Cutar ciwon siga wanda ake ce mata diabetes, shi ma yakan iya kashe wa ɗa namiji al'aura ya samu matsala. A ganabar gaba kuma akwai cutar basir, wanda cutar basir kusan a yanzu dai kusan babu wanda bai da shi, inda ma yafi yawa a Najeriya Zazzagawa aka ce sun fi wannan cutar. To wannan aka same shi yana shi ma yana haifar da wannan cuta, cutar basir. Sannan sai sihiri da na yi bayani ɗazu, ko kuma aljini ya auri matar mutum, ko kuma aljana ta auri mutum. To waɗannan duk malamai sun yi bayani suka ce shi ma kansa yana kawo matsala na game da abin da ya shafi rashin ƙarfin al'aura. To idan waɗancan waɗanda muka kawo ba na sihiri da aljani ba, to su waɗannan kamar basir wanda ya haifar ko ciwon siga ko kuma ta cuta da ta zo ta shiga, kamar yawan namijin da yake zuwa yake haɗa tsarkin kashi da na fitsari. Wannan malamai da dama sun yi rubutu suka ce al'auran ɗa namiji ba ta son ƙazanta, to zai iya sanyawa shi ma ya samu wannan cuta na rashin ƙarfin al'aura. To na aka samu wannan namijin da ke fama da wannan matsala, abin da ya tabbata malamai suka ce babu laifi ya samu ƙwayoyi na hulba ɗin sai a tafasa, in aka tafasa sai ya dinga sha a kowane awa ɗaya. Bayan kowane awa ɗaya mutum ake so ya dinga sha. In ya tafasa ya zamto kamar shayi, da zafinsa ake so ya dinga sha ko dukkan bayan kowane awa guda. To wannan insha Allahu zai yi yana maganin kumburi, duk wani kumburin da yake jikin mutum, kamar mutanen da suke fama da matsala na kumburin jiki, haka ga mutum ya kumbura, to yana magani insha Allahu. Kuma sannan yana maganin ciwon ƙaba, wannan abin da yake sako mutane a je a dinga musu tiyata, to yawan shan sa yana magani insha Allahu. Kuma yana maganin ciwon mara, ko da mace ce mai ciwon mara, shi ma wannan yana mata magani insha Allahu. Kuma yana magani game da mutumin da ya samu rauni a game da al'aurarsa, ko basir ɗin ya haifar, ko kuma ciwon diabetes ɗin. To waɗannan malamai suka ce insha Allahu in aka yi amfani da shi yana ba da fa'ida sosai. To sai game da itaciya na habbatul sauda, habbatul baraka, ya tabbata cikin hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku nemi waraka daga cikin itaciya na habbatul baraka, habbatul sauda. Manzo Allah ya ce waraka ce ga kowane cuta. Cuta guda biyu ne ba ta magancewa, ita ce mutuwa da tsufa. To muna fatan Allah ya ba mu imani na amfani da magungunan da manzon Allah ya zo mana da su. Malaman musulunci suka ce to idan aka dafa garin habbatus sauda ana haɗa ta da zuma ana sha, to wannan insha Allahu za a sami ƙarfin jiki game da dukkan wasu cututtukan da suke sanya mutum mutuwan jiki da kasala. To wannan aka samu mutumin da ya samu garin habba ya dafa ta, bayan ya dafa aka haɗa ta da zuma ana sha, yana maganin dukkan wata cuta da take cutar da ɗa namiji, ko ya zamto wacce matsala na basira ta cutar da shi a al'aurarsa, ko ya cut ko mata da take fama da matsala na yawan ciwon jiki da mutuwan jiki. Sannan kuma yana ba da cikakken nishaɗi a wuni. Suka ga duk waɗannan yawan kasala ɗin nan insha Allahu an samu waraka. Idan kuma aka haɗa shi da madara sosai, aka haɗa shi da madara, to wannan ma yana da tasiri sosai game da kiyaye mutum da zukan wasu ƙananan cututtuka. Sannan kuma aka samu mutum yana dafawa a cikin gidansa, family gida, ana dafa abinci da garin habba, ko ana zuba miya, ana haɗawa da Man habbatul baraka, to wannan insha Allahu ana cin abinci da shi, to Allah zai kiyaye wannan gidan gaba ɗaya daga dukkan wata kamuwa da kowace irin cuta, ko da cuta ta annoba ne. Wannan ya zamto an samu kaman ta zama antibiotic kenan, duk wani cuta an ya zo da izinin Allah za ta yi faɗa da shi insha Allahu. To sai wani abu da malamai suka yi magana a kansa, suka ce wannan ma. Sannan sai bayanin haɗe-haɗen magunguna da kuma wasu itatuwar da malamai suka ce ana so matar da take da ciki ko ma mutumin da bai da ciki, mata dai musamman masu ciki, su dinga yawan amfani da shi, domin yawan amfani da shi da izinin Allah yana taimaka ma jaririn da yake ciki, kuma yakan kawo cin nasara game da ko da mace irin matsaloli na rashin abubuwa yakan yawan sanya mata bari. To ana fatan yawan amfani da shi da izinin Allah za a samu cin nasara, ya zamto kuma ɗan ya samu cikakkiyar lafiya da cuta na yawan rabin jikin nan wanda yake faruwa, to haɗa haɗan waɗannan yana maganinsa. Sannan kuma ko da mace ta zo haihuwa, ana fatan za ta haifi ɗa mai cikakken lafiya insha Allah. Shine aka ce babu laifi ta samu alkama da kwai da karas da man simsim da man riɗi da waken soya da kuma man masara. To in ta haɗa waɗannan tana yawan amfani da su, yana daga cikin abubuwan gina jiki da ke taimaka ma ɗan jaririn insha Allahu ta'ala. Sai ciwon gaɓoɓi da mutum yake samu wanda yake kawo masa ga ciwon jiki, wani lokacin ma ciwon jikin yakan kai ga mutum har baya iya tashi. To wannan malamai suka ce mutum ya dinga yawan cin sha'ir tare da madara, wannan yana maganin ciwon jiki insha Allahu. A riƙa yawan cin karas kuma a matsa ruwansa ana sha, insha Allah za a samu biyan buƙata cikakkiya. Ko kuma a riƙa shan shafarjal da tufa da gawasa da inabi da faluthiya, insha Allah su ma waɗannan za a samu cikakkiyar biyan buƙata. Ko kuma a haɗa waɗannan abubuwa yana gyara wa mutum namiji ko mace jiki, wadda kuma insha Allah ko da irin saurin tsufa ɗin nan mace ba za ta yi ba, kaga mutum ya ragwabe, jiki ya lalace. To yawancin waɗannan abubuwa yana gyara wa mutum jiki. A fitoyi na malaman musulunci, a samu ɓaure, a samu fasuliya, a samu ayaba, a samu hulba, tafarnuwa, shaufun da gyaɗa. Waɗannan haɗi su ake kira, yadda wasu malamai suke faɗa, suka ce wannan yana da ƙarfi sosai insha Allahu wajen dawo maka da ƙarfin jiki, ya zamto jikanki ya zamto cikakken mai kyau, yana kuma ba da nishaɗi a yanayin rayuwar mutum. In mutum yana amfani da su, za ka dinga ganin fatarsa tana ƙara sheƙi, tana kyau, kuma jikin mutum zai zamto yana da kuzari a kowane lokaci. Babu laifi in an samu mutumin da ke fama da ciwo na paralyze, wanda ake ce masa ciwon rabin jiki, to wannan malamai suka ce sai a samo dibino, sai a daka dibinon. In aka daka dibino, sai a shanya dibinon ya bushe. In aka shanya dibinon ya bushe, bayan an shanya shi ya bushe, to sai a daka shi, wannan dibinon sai ya zama gari. Idan dibinon ya zama gari, sai a samu a ɗan tankaɗe shi ko a gyara shi, garin dabinon sai a dinga amfani da shi da madara. Za a ɗebi garin dabinon cokali ɗaya a zuba a madara a kaɗa. Wanda ya samu fama da matsala na cutar rabin jikin, to sai a bashi garin dabinon da madara, sai a haɗa a dama a dinga bashi yana sha su uku a wuni. Sannan kuma a sami wata ganye wanda ake ce masa a sai a sannan kuma sai a riƙa shafe jikinsa da wani ganye wanda ake ce mata, ko garin ko ganyen aka daka ya zama gari, makdunas, wanda aka kwaba shi da man zaitun. Za a haɗa makdunas da man zaitun a kwaba su waje ɗaya, a dinga shafa masa a jiki, dukkan jikin har wajen da jikin ya samu paralyze. To insha Allah wannan babu laifi, da izinin Allah za a samu waraka insha Allah ta'ala. Sannan